المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون.
Marigayi Khalifa Isyaku Rabi'u kenan yake karanta Alƙur'ani mai girma a yayin da malaman addinin Musulunci da masu ruwa da tsaki suka hallara a fadar gwamnatin Kano don tattaunawa kan yunƙurinsu na ganin an ƙaddamar da shari'ar Musulunci a shekarar 2000. Malamai da mabiya addinin Musulunci a arewacin Najeriya sun ɗauki tsawon lokaci suna fafutukar ganin an kafa shari'ar Musulunci a sassa daban-daban na ƙasar. Biyo bayan kiraye-kiraye na mabiya addinin Musulunci ya sanya a ranar 27 ga watan Oktoba na shekarar 1999, gwamnan jihar Zamfara a wancan lokacin, Ahmad Sani Yariman Bakura, ya ayyana jiharsa a matsayin jihar Musulunci wadda za ta ringa aiki da tsari irin na shari'ar Musulunci. Jihar Zamfara ta zamo jiha ta farko da aka ƙaddamar da shari'ar Musulunci a Najeriya, inda jihar Kano ke biye mata, bayan da gwamnan Kano a wancan lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙaddamar da shari'ar a shekara ta 2000. Jihohin Sokoto da Katsina sun biye wa jihar Kano, inda su ma dai aka ƙaddamar da shari'ar Musulunci a shekarar 2000. Jihohin Bauchi, Borno, Kebbi da kuma jihar Yobe sun bi sahun sauran jihohin Arewa inda aka ƙaddamar da shari'ar Musulunci a shekarar 2001. Kaduna, Niger da kuma jihar Gombe su ma sun bi sahun takwarorinsu wajen ƙaddamar da shari'ar Musulunci.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wani taro kenan wanda gwamnan Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mataimakinsa Abdullahi Umar Ganduje suka karɓi baƙuncin gwamnan jihar Zamfara Ahmad Sani Yariman Bakura da kuma tawagar malamai da al'ummar jihar Kano masu fafutukar ganin an tabbatar da shari'ar Musulunci, wanda suka haɗar da Wazirin Kano Marigayi Sheikh Isa Waziri, Marigayi Khalifa Isyaku Rabi'u, da Malam Umar Sani Fagge, da Sheikh Ibrahim Mu'azzam Mai Bushra, da Sheikh Muhammad bin Usman, da sauran malaman addinin Musulunci daga ɓangarori daban-daban. A yayin wannan taro, jagoran malaman jihar Kano, Marigayi Sheikh Isa Waziri ya gabatar da jawabi kamar haka.
Nuna wa 'yan uwana musulmi cewa shari'ar musulunci ita ce ƙashin bayan rayuwar musulmi duk inda suke a duniya. Ita ce komai nasu, ita ce ta tsara musu yadda za su rayu a nan duniya, da yadda za su yi aiki, da yadda za su yi kururuci, da yadda za su yi da'a, da yadda za su yi su bar saƙo su nisanci saƙon Ubangiji, da sauran duk abin da shari'a musulunci ta zo da shi na umarni ko na hani, ko na neman cewa an so a yi, ko kuma na cewa makaruhi ne kar a yi. Duk wannan shi ake kira shari'a musulunci.
Shi ma a nasa ɓangaren gwamnan jihar Kano na wancan lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi nasa jawabin kamar haka.
Wannan rana rana ce mai ɗimbin tarihi ga al'ummar musulmin wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Domin a yau ne muka ƙaddamar da aiki da shari'ar musulunci a duk faɗin jihar Kano. Ina taya jama'ar jihar Kano gaba ɗaya murnar wannan rana mai tarin albarka. Kuma ina mai addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu samu albarkar wannan rana.
A wannan taro ne aka cimma matsaya kan ƙaddamar da shari'ar Musulunci a jihar Kano.
والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا.
Alaramma Ahmad Suleiman kenan yake karatun Alƙur'ani mai girma a wajen taron ƙaddamar da shari'ar Musulunci a babban filin Idi na Kano. Biyo bayan ƙaddamar da shari'ar Musulunci a Kano, aka kafa hukumomi guda takwas wanda suka haɗar da Shari'a, Hisba, Zakka, waɗanda aka ɗora wa alhakin gudanar da shari'ar Musulunci a Kano. Suhaib Auwal Gwagwarwa.
احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع